بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم، لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
In Allah ya ga dama, gemun ma ba zai fito ba. Ganin damansa sai ya bar gemun ya fito, sai ya ce ma kar ka aske. Duk waɗannan giya da ake, in ya ga dama giyan ko an yi giyan, ai ba za ta zama giya ba. Ganin damansa sai ya bar ta giyan ta zama giyan, kuma sai ce karkasha. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duk wanda kaga ya aske gemunsa, son zuciya ne. Haka ne. Kai ma mai gemun kace yau da ka aske, ba zai asku ba ne? Zai asku. Saboda haka ya ga waye zai yi biyayya, waye ba zai yi biyayya ba. Wani sai ya dan shafa nashi. Eh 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 eh. To inda Allah ya ga dama, amma dai na san kun san gemu yana ma mutum kyau. Idan mutum yana aske gemu, in mutum na aske gemu, ko kusa da kai ya zo, za ka ji ba daɗi. Za ga wani kirci kirci haka, wa'insu kuraje kuraje. Eh, malam malam, mutum ka zama kamar mace da gangan. Haka ne, haka ne. Masu gemu sun fi kyau. In mutum na aske gemun nan, kuma abin mamaki sai ga mutum shekaransa 50, 60 yana ta kankare gemu. To me saura? Me saura? Annabi ya ce ku cika gemu, ku kankare gashin baki, ku sassaƙe shi, ku rage shi. Annabi ya ce ku cika gemu, aufirul lihiya. Annabi ya ce a cika gemu. Yana daga cikin kamala ta ɗa namiji. Annabi ya ce auful lihiya, ku cika gemu. Ku dinga barin gemu, ku daina aske gemu, ba kyau. Ba kuma abin da, ba abin da askewan zai kara maka. Ba kyau zai kara maka ba. Allah ya ce wa ma ja'alnaka alaihim hafiza. Allah ce ban sanya ka ka zama mai gadi a kansu ba. Wa ma anta alaihim biwakil. Allah ce kuma ban sanya ka ka zama wakili mai bin diddigin su, Allah ya ce, a rayuwa ba. Kawai abin da ka karantar da su, abin da ka gaya musu, Allah ce wannan shine aikinka. Wannan kuma shine abin da ke kan duk wani mai wa'azi. Innama alaikal balagh. Iyaka abin da ke kanka isarwa. Wa alainal hisab. Allah ce mu kuma da mu yi hisabi. Mu kuma da mu yi hisabi. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku dinga zagin ababan da waɗanda suke bautan Allah suka riƙe su a matsayin ababen bautansu. Jama'a mun fahimta? Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku dinga zagin ababen bautan waɗanda suke kiran waɗansu abubuwa koma bayan Allah. Fa yasubbullaha adawan bi ghairi ilmin, su ma sai su zagi Allah saboda ta'addanci da zalunci. Allah ce ba tare da ilimi ba. Da yawa cikin malaman tafsirin Alkur'ani suka ce lokacin da Allah ya shar'anta addini da imani, kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya, to waɗansu daga cikin musulmai sai suna zagin ababen bautan waɗancan waɗanda suka riƙe koma bayan Allah, su ma sai suka dawo suna zagin Allah. Allah sai ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku dinga zagin ababen bautan waɗanda suke bauta ma waɗansu abubuwa koma bayan Allah. Jama'a mun fahimta? Fa yasubbullaha, to da su zagi Allah. Allah ya ce adawan bi gairi ilmin, saboda zalunci da wuce gona da iri ba tare da ilimi ba. Wannan yana daga cikin ladabi na musulunci, musamman akan abin da ya shafi da'awa. Ka lura menene idan ka yi martanin da zai biyo baya zai taɓa wata sha'ira daga cikin alamomi na addinin Allah. Jama'a mun fahimta? Idan ka zagi abin bautansu, to da su zagi abin bautanka. To kamewa daga zagin abin bautansu shine mafi alkhairi gare ka akan a da martani a zagi Allah. Jama'a mun fahimta? Ana tattaunawa ne da wajadilhum billati hiya ahsan, hanya mafi kyau wacce tafi dacewa. To dukkan musulmi yana lura me zai je ya dawo game da addininsa ko manufofi na addininsa. Jama'a mun fahimta? To wannan zagin ababen bautan wasu, Allah sai ce kar ku zage su saboda kar su kuma su zagi Allah a cikin jahilci da dabbanci. Kazalika zayyana likulli ummatin amalahum. Allah ya ce haka nan muka ƙayatar ma kowace al'umma aikinta, mai kyau da mai muni. Kowace al'umma abin da take tafiya a kansa na alkhairi ko sharri, kowace al'umma abin da ta yarda da shi ta tafi a kansa na alkhairi ko sharri, Allah ce mu muka ƙayatar musu da wannan abu. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum, sannan makomansu na ga ubangijinsu, fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sannan zai ba su labari daga abin da suka kasance suna aikatawa. To sai Allah ya ce
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Sake ayan nan.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم ليؤمنن بها.
La yu'minunna biha.
قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun rantse da Allah iyakar rantsuwansu, ma'ana sun ƙure maneji. Allah ya ce wajen rantsuwa, la in ja'atuhum ayatun, suka ce idan har wata aya, wata mu'ujiza ta zo musu daga cikin mu'ujizozi, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo musu da wata mu'ujiza, la yu'minunna biha, da su ba da gaskiya da wannan aya. Jama'a mun fahimta? Suka rantse da Allah, suka ce annabi ya zo musu da wata mu'ujiza, wata aya, da su ba da gaskiya. To wannan kuma dama al'adar kafirai ne tun manzannin farko, al'adar makiya gaskiya ne tuntuni, haka suka rayu. Idan manzo ya zo sai su fito da waɗansu abubuwa su ce in bai yi abu kaza ba, ba da su yi imani ba. Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ƙalubalantansa fa suka yi. Idan shi manzo ne yana so su yarda su yi imani, suka nuna mishi wani dutse, suka ce ya fito musu da raƙuma daga wannan dutsen da su yi imani. Ya roƙi Allah, raƙuma ta fito daga dutsen. Waɗansu malamai suka ce har ma da yatta. Ba an musu har da gyara ba. To amma ƙarshe sai da suka kashe raƙumar. To dama idan kaga mutum na irin wannan ƙalubalantar, ba wai gaskiyar yake so ba, so yake ya ƙure mai karanta so, so yake ya ƙure annabin ko manzon. Jama'a mun fahimta?